Annabi ta zo Nigeria, kai mu yaya da?
Gaske.
Da kai daraja. To ya ta je Ethiopia. Yanzu ma gaji akwai kabarin sahabbai wanda ba su koma ba a nan suka rasu a Ethiopia, za a nuna masu. To yar manzon Allah ma ta yi wannan tafiya lokacin annabi ya ba sayyidina Usman. Annabi sallallahu alaihi wasallam to yana yawan kallon hanyar Ethiopia. Waye zo? Sai aka samu wani bako ya zo daga Ethiopia. Aka ce kai daga ina kake? Yace ya Rasulullahi, daga Ethiopia nake. Yace baka ga sayyidina Usman ba? Sarki na wanda ya tafi da yata. Aka ce ya Rasulullahi, na gan shi. Na ga ya daura ta akan jaki, yana bin bayan jakin. Yana bin bayan jakin yana raka ta, ita haka na ganta akan jaki. Shi kuma sayyidina Usman yana kore jakin. Sai annabi ya ce gaskiya ne, Jibrilu yana gaban su yana can jakin. Ai mala'iku suna tare da shi, ba shi kadai ba ne. Yace na tura Jibrilu ya je yana tare da shi. A baka wannan makin ya kaji daɗi.
Gaske.
To haka aka kuma sarkin yayi wa annabi goma ta arziki. Amma mutanen Makka fa sai da suka biyo suka je Ethiopia. Abu Sufyan sai da ya je ya ce da sarkin Habasha, ya ce kama su duk ya kai su. Aka ce a me dalili? Aka kira suka kawo hujjojinsu cikakke. Sarkin ya ce kai ku je ku bauta Allah kan abin da Annabi Isa ya faɗa, ko gaba ɗaya na kara ba ku ƙara ba, ku je ku bauta wa Allah. Suka bauta wa Allah, suka gama. Bayan sun gama hijira suka dawo Maka. Bayan sun dawo Maka ana nan ana nan, wa'annan mutanen da suka tayi sun kai wa Annabi ziyara Madina. Aka ce ya Rasulullahi, ga mutanen Ethiopia sun zo ma ziyara. Annabi ya ce lale da maraba, sannunku. Annabi yake shimfiɗa taburma, annabi yake kawo musu abinci. Aka ce ya Rasulullah, mu taya ka? Ya ce a'a, lokacin da na taya mutane na, na tura mutane na suka je Ethiopia, sun tsaya da kula da mutane na, yau ni ya kamata in kula da su. Annabi sai ya kawo ruwa ya ajiye musu, ya kawo tuwo ya ajiye musu, sannunku da zuwa, me kuke buƙata? Faran faran kai ya wannan Allah. Yawwa, to dai kun ji dai Habasha. To wannan sarki yayi wa annabi goma na arziki. To kuma daga baya aika annabi tsaraba kala kala. Bayan ya aika kuma ya gama da baiwa ya ce a kawo annabi. Da kawo annabi, to daga baya kuma annabi ya rubuta masa wasiƙa ya musulunta. Bayan ya musulunta kuma ya ce zai zo da kansa a bakin annabi. Bayan ya karɓi musulunci a bakin sahabban annabi, zai zo ya karɓa a bakin annabi. To ya hau jirgin ruwa yana zuwa kuma Allah ya sa ya yi shahada, jirgi ya kife. A nan kuma a cikin jirgi zai tsallako zuwa Maka ya rasu. To yi ne ana yaƙin Tabuka, an je sai Allah ya gaya annabi ya ce Rasulullahi, ya ce ai sarkin Habasha na Ethiopia wanda ya kula da mutanenka ya rasu, amma Allah ya ce kai masa sallah. Da Jibril ya sa fuka-fukinsa haka ya daga, sai ga sarkin a gaban annabi. A jeji aka ce sahu, aka yi sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, annabi ya masa sallama. Aka yi sallama kuma Jibril ya koma ya ajiye shi. To shi ne muka zo kan magana ya aka yi na
ورفع النجاهي له حتى صلى عليه.
Warufiya kaga mubni ne lil majhuli. Najahi an daga sarkin Najahi. Fa'ilinsa kuma shine sarki Allah. Kuma Jibril ne daga, to shine fa'ilin. Ai aka daga sarki Najahi hatta sallah alai, sai da annabi ya masa sallah.
وبيت المقدس حين وصفه لقريش.
Kuma annabi Baitul Muqaddas shi ma an daga masa, ya gani. Iya annabi yana son gana ba a ɓoye shi. Daren da ya Isra'i ya Isra'i ya dawo, sai annabi ya bada labari. Abu Jahl ya zo ya same ya ce me labari? Ya ce mun je Isra'i a wannan daren. Wannan bayani da ka gaya min ka gaya wasu? Ya ce na gaya mutane na sun yi imani su Abubakar. To yi ne ya ba Abubakar a Abu Jahl ya yi gangami ya tara mutanen Makka ya ce ku zo ku zo ku zo ga sabon labari. Yana tarawa ya zo gurin annabi. Yana zuwa ya ce ka je Baitul Maqdis? Eh na je. Kai Isra'i a daren na? Eh. To yi kenan tunda ka je Baitul Maqdis, mu mun taba zuwa ziyara, su Abu Jahl su waye duk sun je. Suka ce bari mu fara ma tambaya ka gaya mana abin da yake ciki. Da aka fara tambayan annabi, maza Allah ya kira Jibrilu, aka ce daga masallacin ka nuna masa a gabansa. Shi aka daga masallacin annabi yana gani haka, me a guri kaza? Annabi yana gani ya ce kaza ne. A yanzu ma da nake muku magana kaza ne. To guri kaza ba kaza ne, guri kaza ba kaza ne, guri kaza. Ana tambaya Allah ya daga masallaci. To da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa, suka ce to a hanya da wa ka gamu?
Ya ce mun game da fatake a hanya, fataken kuma har ma sun yi guzurin ruwa, na ɗau ruwan nasu na shanye, na mai da ƙoƙon ba komai a ciki. To mutanen nan yau za su zo? Ya ce gobe Laraba in Allah ya kai mu. Ya ce fataken za su zo da safe kamar kimanin rana tana fitowa za su zo. Daga jin haka, kafin rana ya fito, Abuja ya tara mutanen garin, a zo mu je mu gani ranan yana fitowa wannan fataken za su zo. Aka je ana jira, ana jira, daidai lokacin da rana zai fito. Rana ya yi niyan fitowa, fataken suna nesa, fataken suna nesa. Maza mala'iku suka je suka tada rana za ta fito, aka ce ki tsaya, lokaci na ya aka ce an sani akwai wani buƙata, ba yanzu ba, ki saurara. Aka hana rana fita kurin, dole aka riƙe ta awa ɗaya. Ga ƙarfe 7 in ka duba ba rana. Shi ba shi da yake fita ba, 7 ba rana, 7:30 ba rana, kurin ga haske ba rana, 8 saura kwata ba rana. Lokacin fitan sai an hana, saboda annabi ya yi magana dole ta saurara, saboda mai alfarma dole ta saurara rana. Ya dama ranar ma tasa ce yayi. Da ƙarfe 8 ɗin da annabi ya faɗa yi, ana ga rana, sai wasu na ga raƙumi, wasu na ga fatake, wani yana ga rana kurin. Abin ya zama iri ɗaya. Da ranan da fataken tare suka fito, sun bullo, hi ma ranan ya bullo. Duk da haka za Abuja da suka ce to ai ya ce a butan wane ya yi haruwa, sai mun gwada botan mun gani. Yana zuwa aka tambayi fataken nan duka, suka ce ina wane a cikin ku? Ne wane, butanka akwai ruwa? Ya ce ƙwarai, butata da ruwa, dan na yi niyya ma zan ɗan yi buƙata ban yi ba, haka dai na dawo. Sai aka ce to a gani. Da aka buɗe butan babu komai. Da ruwa? Ya ce tabbas da ruwa, ni ban san wanda ya juye min ba. Annabi ya ce to ni na juye maka, yawwa, saboda muna da wani buƙata na ɗauka na sha. A nan ma ya tabbata. Sai aka je aka nemi wani tantiri kuma shi bayan wannan ba nasara, shikenan wani tantiri ya zo gurin annabi. Da ya zo ya ce ka yi Isra'i? Ya ce na Isra'i. A daren nan na yau da yana gaban annabi sai ya ce to shi kenan. Sai ya ce da annabi ta yi ka tsaya. Annabi sai ya tsaya. Da annabi ya tsaya ya ce inda daga kafanka na dama. Sai annabi ya daga kafansa na dama. Sai ya ce daga na hagu. Sai annabi ajiye na daman. Da ya daga na hagun sai ya kyalkyale da dariya, yana dariya ya ce to baka yadda ba ne? Ya ce to ai abin da nake so akan ka je ka dawon waye hedanka. Shi so yake da ya haka annabi ya daga, so yake ɗaya kafar ya daga, wai annabin ya ga zai iya dan barin duniyan kaɗan ya dan tahi, to tayin ko zai yi ko to me yasa aka ajiye wannan aka daga wannan? Annabi ya can baka yadda ba da yada waye hedanka? Ya ce Umaru. Ya ce Umaru shine shaida na. Ya ce to bari in je gurin, takardan shaida yana nan? Ya ce yana nan, ka je gurin Umaru. Ya je gurin Umaru ya yi sallama, sai na Umar ya fito. Ya ce Umaru, abin da ya kawo ni gunka a wannan dare, annabi ya ce ya yi Isra'i, ya yi mai raji, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi da shi, saboda haka ya ce kai ne shaida, takardan shaidan yana gunka. Ce ƙwarai, bari a ɗauko maka. A takardan shaida wannan ai abu ne sananne. Sai na Umar ya ga gida, da ya go gida ya sa takobi a jikinsa ya ɓoye. Yana zuwa ya ce ina yake? Ya ce ga yana, yana zarewa fit sai ɗauke wuyan. Fit sai ɗauke wuyan. Bayan ya ɗauke wuyan kuma ya ajiye kan, da ya bari ya gama kintsa zai je gurin annabi, to sai ɗan sa kan a cikin babbar rigarsa haka, kamar irin yadda kake ɗauko kankana haka ka ɓoye abu, kaga kar wani ya firgita. Yawwa, da ya ɗauki kan ya je gurin annabi, suna fira da annabi, da ya zare sai ya jefa kan, ya ce na san za a yi haka, za a yi haka, za a yi haka. Daga nan sai ga kan nan. To haka yake annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ya tura ka gurin Usman to kanka za a sai da na Umaru, duk wanda baya je in dai an tura shi to ba zai dawo da kai ba. In aka tura ka gun Umar ko Ali to gaskiya ba za ka dawo ba, sai dai a lahira. Amma in ana neman sulhu da kai to sai a tura ka gurin Usman, shi mai kunya ne, sai ya lallahe ka, ko Abubakar. In an tura ka gurin Abubakar ko Umaru to za ka tsira, amma Usman ko Ali wannan ka tafi, ka tafi kenan. To mu je gaba kaɗan. Na'am.
والكعبة حين بنى مسجده.
Yayin da annabi zai gina masallacinsa a Madina, lokacin da aka yi hijira daga Maka koma Madina, To kuma ka san annabi ya sauka ne gidan Abu Ayyuba al-Ansari, kuma daga nan aka nemi fili aka saya wanda za a gina masallaci. Wannan masallacin da kake zuwa na annaba, asalin gurin makabarta ne na mushrikai. Da annabi ya saya aka gyara gurin, to in an ga kabari mai dan tudu sai a tone kai kayin, in an ga kabarin ya ɗan yi ƙasa ƙasa to sai a masa lebur. Haka aka yi, haka aka yi, aka gyara gurin aka siya a Madina. To lokacin da za a fidda alƙibla, to ina ne alƙibla? Da aka zo annabi sai Jibrilu ya ce bari a ɗaga ma ɗakin. Sai Jibrilu a hannunsa na dama ya ɗaga ɗakin. Ya Rasulullahi, ga ɗakin. Annabi kuma ya sai ta ya ce ya yi daidai, kuma sai aka mai da ɗakin aka ajiye. Ya haka aka yi wa annabi.
وقد حكي عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان يرى في الثريا 11 نجما.
Shugaba Annabi yana ganin tauraro 11 surayya, amma duk wanda ba annabi ba ko ya ga takwas ko ya ga tara, baya fice iya nan.
هذه كلها محمولة على رؤية العين.
Duk wannan malamai sun tafi gani ne na ido.
وهو قول أحمد بن حنبل وغيره.
Wannan shi ne faɗan Ahmad ɗan Hanbali da wani nasa.
وذهب بعضهم إلى ردها إلى العلم.
Wasu malamai suna mayarwa zuwa ga ilimin ru'ya, gani ne na ilimi.
والظواهر تخالفه ولا إحالة في ذلك.
Amma zahiri tana saba masa, duk da haka babu wani abin korewa.
وهي من خواص الأنبياء وكسالهم.
Wannan yana da ɗabi'un annabawa, yana daga keɓe-keɓen annaba da kuma kisalim ɗabi'unsu.
كما أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد العدل من كتابه. حدثنا أبو الحسن المقرئي الفرغاني حدثتنا أم القاسم بنت أبي بكر عن أبيها حدثنا الشريف أبو الحسن علي بن محمد الحسني حدثنا محمد بن محمد بن سعيد حدثنا محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان حدثنا محمد بن مرزوق حدثنا همام حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى بن وثاب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shugaba
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ba mu labari. Wannan isnadin hadisi an cira toyi ne daga wato wanda ya ba mu labari Abu Muhammad dan Abdullahi dan Ahmadu dan kabilar Tabimawa, ana dangana yi zuwa ga birnin Busti, al'adalu wanda yake adali ne a littafinsa aka ji. Shi kuma yace wanda ya masa hadisi Abu Hassan ne al-Muqarri, wanda yake al'alimu malami ne na ƙira'a. Daga baya bar garin nasu ya je ya sauka a Makka. Daga baya ƙaura ya koma Makka, wanda ana kiransa da Alfargani, ana dangana zuwa ga wani gari ana kiransa da Fargana bil Magarib, a nan yamma. In a yamma ne kaman Ghana ake nufi, Ghana shine Fargana. Shine Fargana a Magarib a Afirka. In dai Afirka an ce Ghana to kaga guda ɗaya ne. Haddathana Umma Qasim, Umma Qasim ce ta ba mu labarin binta Abi Bakar ana abiyaha daga babanta shine Abubakar Muhammad bin Ishaq al-Kalabadi, wanda ya wallafi littafin nan na Akbar an Fawaid al-Akbar. To daga gunsa aka ji shi. Kuma yace wanda ya ba mu labarin Sharifi ne, baban Hassan dan Ali dan Muhammad al-Hassani. In dai ka ji Sharifi to haka ake nasabta shi. Muhammadu Sharifi Abul Hasan Aliyu dan Muhammad al-Hasan. To kaji wannan sharifin kenan. Malamai sun ce dan Abu Aliyu an Muhammadu an Ali ibn Musa al-Rira bin Jafar bin Muhammad bin Ali bin Hasan bin Husain bin Ali bin Abi Talib. To wannan sharifin nasabansa ya danganta daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yace hadathana Muhammad dan Muhammadu dan Sa'idi, hadathana Muhammad dan Ahmad dan Sulaimana, hadathana Muhammad dan Muhammad dan Marzuki. Shi mutumin shine Albasari, wanda ake kiransa da Albasari. Ya ji daga hadathana Hassan, yace Hassan bin Abi Ja'far al-Ja'fari ma gunsa ya ji daga Katada tabi'i ne, daga Yahya dan Wasabi. Yahya dan Wasabi kuma yace ya ji daga Aba Huraira radiyallahu anhu, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa
لما تجلى الله عز وجل لموسى عليه السلام.
Yayin da Allah ya tajalli ga annabin Allah annabi Musa alaihi salam.
كان يبصر النملة على الصفا في الليلة الظلماء مسيرة 10 فراسخ.
Ai kana ya kasance yubsiru annabi Musa, Allah yana nuna masa namlatan tururuwa Akan dutse a tafiya kuma a cikin dare mai duhu, ko da ya kai tafiyan farsaki 10.
ولا يبعد على هذا أن يقتص نبينا صلى الله عليه وسلم بما ذكرناه من هذا الباب.
To kaga idan ko annabi Musa ya samu ganin wannan, ai da abin da muka faɗa haƙin annabin mu kana ma kenan, babu wani abu da zai nisa a gun annabi, wannan shine ma mafi sauƙi.
بعد الإسراء والهزوة بما رأى من آيات ربه الكبرى.
Bayan ya Isra'i kuma da irin rababukan da Allah ya ba annabinmu da abin da ya gani daga ayoyin Ubangiji manya-manya.
وقد جاءت الأخبار بأنه صرع ركانا.
Hakika hadisi ya zo annabi ya kada sarkin kokuwan zamanin sa, shine Rukana. Eh, yi sarkin kokuwa ne, annabi ya liƙa shi a ƙar. Amma ya ce a sake, ya ce a sake, har sa uku suka yi, ya Rukanan yake?
أشد أهل وقته.
A zamanin sa ba mai kokowa irinsa. Sai kuna karanta tarihinsa za ku ga ƙarfin da Allah ya ba. Idan Rukana kuna kokowa da kai da shi a zamanin, in ya kama ruwan cikinka, in nan ya samu ya fancika, sai dai ka ga hanjinka a waje. Idan kuma hannunka ya yi kaf ya kama, daga ya matsa kaman ina irin abin nan na injin nika wannan ganjar ɗin nan, to haka za ka ji ana matsa, sai ka ji karas karas ƙayinka yana karyewa. Idan kuma wuyan mutum dab ya damƙa, ya matsa, sai ka ji ƙurus, babu mutum ya mutu. In kuma kanka ne ya matse kanka, sai ɓargon ya zube. Kuma idan hannunka ya kama irin fancikan nan ya haka, malam, sai ga ya hannun a hannunsa, hannun naka babu, ya raba hannun da kirjinka yana hannunsa. Idan kafanka ya samu ya wurga ka haka, sai ga kafan a hannunsa, kai ka je can gefe, kafanka yana hannunsa. An gama, babu Rukana ƙarfi a gunsa sai Allah. A zamanin da yi, a zamanin shi ne gwanin kokowa duk duniya fa. To yi ne annabi ya kira shi ya zo ya imani, ya ce a shi da yake da ƙarfi, ya ce yana da hujja, ya ce ya za yana da ƙarfi ya yi imani, ya ce sai dai in ka da hiyaka ya kokowa, shi baya bin fa kowa sai wanda ya kada hiya kokowa. In mutum yana so ya bihi, ya ce kurin ai kokowa aka yin duniya. Shi kuma abin ba abin ka zare takobi ka sare mutum ba, tunda shi annabi ai koyi ga kowa. Sabai zo koma gefe, annabi ya ce to mu yi kokowa, tunda dai ka matsa sai kokowan za a yi ayi. Ya sunkuya irin sunkuya na yan kokowa, kai wannan mutum dama muna nan matare, ko zai kai ni sai na tare shi. Kar annabi to duk da ma annabi ba a saba masa, ya ba da umarni sai kallo. Rukana da aka tayi da farko ma hannun annabi ya riƙe irin wannan muguntan nan da ya matsa, sai ya ji kamar sufintin mota ya matsa. Ya matsa, ya matsa, ya ji gau, ba irin yadda ya saba na mutanen ba ne, ya ji kaman ka san abin nan na mota sufindi, to kamar irin wannan ya matsa ya ji gau. Daga nan annabi ya kama hannun nasa ya ɓare, annabi ya riƙe shi, ya jawo ɗaya hannun ya haɗa haka da hannu biyu annabi ya riƙe. Da ya riƙe sai ya sa ruwan cikinsa hannu sai daga ya sam yana yana watsal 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 irin na kwaɗo. Annabi da ya kawo ya hankali ya ajiye shi, ya ce gaskiya bai yarda ba sai an sake. Ya ce sai an sake. Aka yi sau biyu da annabi, annabi ya ɗaga shi a hankali ya kawo ya ajiye shi, ya ce wallahi bai yarda ba sai an sake. Yi ai ƙarfinsa yake tunani. Na uku ma ga annabi a hankali, shi annabi ko hankalinsa baya ta a hankali kamar kana linke kaya. Da ya kada ya ce to ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, ya ce wannan ƙarfin ba na mutum ba ne, ya ce Allah mutum ba zai kare ni, wannan ƙarfin ba na mutum ba ne, ƙarfin annabta ne.
وآوده ثلاث مرات.
Kuma annabi bayan ya kana Rukana, dama zamanin jahiliya ma ya kana baban Rukanan, shi ma baban Rukanan ma sai da suka yi kokuwa da annabi sau uku. Kullu zalika kowanne
كل ذلك يسرأه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kowanne idan sun yi annabi kada shi yake yi.
وقال أبو هريرة رضي الله عنه: ما رأيت أحدا أسرع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشيه.
Abu Hurairah ya ce ni ban taba ga wanda yana tafiya a hankali amma ya fi kowa sauri irin annabi ba.
كأنما الأرض تدوى له.
Kai ka ce kamar nade masa ƙasa ake yi.
إنا لا نجهد أنفسنا وهو غير مكترس.
Amma mu muna wahal da kanmu, shi ko ba ruwansa, hankali yake tafiya.
وفي صفته عليه السلام أن رهكه كان تبسما.
Shi annabi dariyansa murmushi ne, daga murmushi ya isa. Eh, baya yin dariya, yi murmushi kurin shi yake yi annabi. Eh, in haƙorinsa ya buɗe da yawa ai sai ya kai ya kaifin hasken rana.
إذا التفت التفت معا.
Annabi in yana waiwayawa gaba ɗaya zai juya, baya waiwayawa da wuya haka, juyawa zai yi gaba ɗaya.
وإذا مشى مشى تقلؤا.
Idan annabi yana tafiya baya jan kafa, ɗab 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 haka yake cire kafarsa.
كأنما ينحط من صبب.
Kai in baka sani ba ka ce daga tudu yake gangarawa. So jama'a, aiwa annabi salati 10.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama. Ina malam Musa? Anan a ba ya sadaka. Kafa uku uku yabo ga Ubangiji. Akwai almajirin mu malam Fari baya dan jin daɗi kuma ya samu sauƙi, haɓo yana dan damunsa, amma salahu da 11. Allah ya bayi sauƙi darajan annabi. Jama'a, fatiha kafa uku uku, naku bukatun da namu bukatun Allah ya biya mana. Bismillah da kulwa kafa uku, ku yi niyya ga iyaye, duk wanda iyayensa suka rasu Allah ya kai musu, Allah ya kyautata makoman mu. Jama'a, fatiha kafa uku uku, Allah kai mana ɗauki duk kunci, Allah ka yaye. Duk bakon da ya zo karatu Allah ya mai da hilafiya, dukkan sharri kuma Allah ya kare. Falaki da nasi, dukkan masifa Allah ka yi hijabi darajar manzon Allah. Lila bi kafa bakwai, dukkan sharri Allah ya kare mana, Allah ya sauke mana rahama. Kira mana Musa sai a bashi. Jama'a, fatiha kafa bakwai bakwai. Fatiha da salatul fatihi alfarman manzon Allah. Kowa ya kudure ya sa bukatansa, naku da na al'umma da namu Allah ya biya mana. Allah ya karɓi ranmu da imani. اللهم إنا نسألك به صلاحة الوجود.
آمين.
ربنا وربنا. Akwai wannan bawan Allah gobe zai tafi garin su, waye sunan ne?